Duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Zaman aure.
Sai ka ce zaman wannan zami mu da zaman sunna raye sunnan ma'aiki zami, me isa sai mun ɓoye wa inna ko mun ɓoye wa wani ko wani kar ya sani? Wannan maganar dawowar ki fa ba magana ce wani sabon abu ba. Inna ta riga ta sani. Menene kuma amfanin mu dawo mu ɓoye wa inna bayan dole wata rana sai ta sani?
Kar ka damu Suleiman, ni dai iya abin da nake so tsakanina da kai kawai kwanciyar hankali da farin ciki.
To, Laila, ba zan ce a'a da buƙatar ki ba. Wala Allah akwai dalilai da sa kika yi haka. Na amince ba zan sanar da inna ba. Amma ni ma ina da wata alfarma da nake son ki ma. Ko ina son ki bani hankalinki. Shin Laila, kina ganin ɓoye wasu inna zai yi maganin wani abu ne? Ko a'a, ba ki tunanin garin neman ɓoye wasu inna za mu kuma iya fito mu tono wata matsalar kuma da ba ma za mu iya kashe ta ba nan gaba?
Ni dai for now, don Allah kar inna ta san cewa na koma. Amma akwai lokaci. Ai ba zai yiwu dama mu ɓoye shi har abada ba. Akwai lokaci idan ya zo za a sani, amma ni yanzu gaskiya ina son kwanciyar hankali, ba na son ƙananan abubuwa su zo su yi.
Na yadda akwai lokaci, amma ya kamata tunda wannan abin ba laifi ba ne. Kuma na sanar da inna a baya akan ina son in mai da ke, kuma ta nuna min babu matsala. Shin kina ganin daga baya ba za ki zo ki yi nadaman wannan abin da kika yi ba? Dalilai na su ne kamar haka. Na farko, kada daga baya lokutan da kike tunani idan fa har na yi ƙarye ko na yi ƙoƙarin ɓoye dawowarki, to fa tabbas ba za ki samu lokacina kamar yadda ya kamata a ce kin samu lokacina ba. Saboda zan yi ƙoƙari ne na yi ƙarya a wannan wancan gidan nawa. In yi wa matata kuma in yi wasu inna ƙaryar ban dawo da ke ba. To ya kike ganin wajen kwanakinki na Hakkinki na zamantakewar aure da ita kwanakin nata na hakkin zaman aure.
Haka ne Suleiman, shi yasa yana da kyau kafin mutum ya yi abu, ya yi dogon nazari da tunani akai mai kyau. Suleiman, ni a gurina wannan ba matsala ba ne. Iya abin da nake so shine kawai kwanciyar hankali tsakanina da ni da kai.
Laila, mafi akasarin lokuta mukan ɗauko wani irin hukunci mu ce shi ya fi dacewa, ba tare da mun san in aka nisanta abin zai iya dawowa kuma ya zo da nashi. Kin san duk abin da aka ce yana da advantage, to yana da disadvantage. Kada lokacin disadvantage ɗin ya zo mu kuma ƙara dawowa mu shiga wata matsalar wajen ganin lalle kuma sai mutane sun aminta ko sun ma san na mai da ke.
Yanzu so kake yi ka nuna min kenan disadvantage ɗin komawa na gidanka?
Ba wannan nake nufi ba. Ina nufin na yadda yanzu kin ce kada kowa ya san na mai da ke, ba damuwa. Dama maganar mai da ke a hannun kawu Labaran yake. Shi na samu ne wa jawabi. Inna dai ta sani, na ce mata ni inda za ta yi min alfarma ina son in dawo da matata, ta ce ita ba ta da matsala da matsalar yanzu. To wannan mu ajiye shi. In ma na mai da ke, inna bata sani ba, ba matsala ba ne, tunda dama ta san na taɓa ba ta labarin ina son in dawo da ke. To amma abin da nake son in ja hankalinki a nan shine ba wai maganan inna kawai ba. Shin yaushe ne za mu ci gaba da yin wannan ƙarya na ban mai da ke ba, muna nuna mutane matata ɗaya ce, bayan ke matata ce da addini ya aminta da in sanar da kowa ma matata ce?
Kar ka damu Suleiman, ni dai iya abin da nake so tsakanina da kai kawai kwanciyar hankali da farin ciki.
To shikenan, in dai inna ce ba kya son ki sani, zan yi ƙoƙari in ki sanar da inna. In dai hakan zai sa ki ji daɗi, wannan ba matsala ba ne. Ni dai dama ƙoƙari na in yi ƙoƙari idan kika dawo in baki soyayyar da ban baki a baya ba, in baki kulawar da kika rasa a gurina. Dan na gane daga ƙarshe matsaloli da dama sun faru da na zauna na riga tunani na gane ni ma ina da nawa matsalar. Wasu lokuta na makance da yi miki adalci a wasu abubuwa da dama. Wasu lokutan kuma na yi miki hukunci ba tare da na yi amfani ko na yi shawara da hankalina ba, na riga miki hukunci da zuciya na a matsalolin.
Ka daina tuno duk wannan, kawai ni ya riga ya wuce.
Lela, yana da kyau in aka taso baya a gyara gaba. A koda yaushe kakan duba wasu irin laifuffukanka. Ba don kuskure da na yi na wajen aiki da zuciya ba, da zan rabu da ke har sai wani ya je ya aure ki. Kin san kwanakin da kika yi a gidan wannan mutumin kamar kwanaki na yi a kan garwashin wuta haka na riga ji. Ban taɓa sanin yana da ciwo ba Lela. Ka rabu da matarka wani ya aura. Sai bayan na rabu da ke na fahimci ashe duk duniya babu abu mai ciwon wannan. Lalle babu jarabta mafi munin jarabta kamar ka rabu da abin da kake so. Kana gani sabida shari'a sai ta je ta auri wani kafin ta dawo gare ka. Lalle Ubangiji yana yi mana hukunci mai tsauri idan muka yi ƙoƙari muka yi saurin saki sabida fushin da bai kai ya kawo ba. Na yi nadama matuƙa kuma ina son in faɗa miki wannan lokacin Laila, ba zan ƙara yadda wannan dama ta ƙara kuɓucewa daga hannuna ba. Ni da ke, ko na binne ki ko ki binne ni, wannan shine abin da nake fata.
Ka damu. Lokaci zai zo da kowa zai san haka. Amma for now, ina so kar kowa ya sani.
To ni ma ina son alfarma guda ɗaya daga wajen ki.
Kuma? To sai me?
Ba na son ki kuka da ni lokacin da wannan matsalar da wannan abubuwan da ke kika da kanki suka juya ba yadda kika shirya ba. Kar ki dawo daga baya ki blaming ɗina ki ce kuma na gaza ko ban yi miki adalci ba da wani abu kaza da ya faru.
Me yasa kake son razana ni?
Babu maganar razanawa tsakana da ke, babu ƙarya. Tsakana da ke babu wani maganan faɗin abin da ya dace ko bai dace ba. Ya kamata duk abin da zan yi in fito in faɗa miki gaskiya shi, kar in miki ƙarya ko in yaudare ki. Wannan shine zama na haƙiƙa, wannan shine zama na soyayya.
Suleiman.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Mama, ki ci a hankali mana.
Kuma zan ci a hankali ne in ke me yasa baki da abu kirki ne i? Ki bani in ci, kar ki jawo ya tsaya min a ƙirji. An zo gidanka shikenan ba wa baƙo haka.
To sha ruwa. Ka sha abu.
Dan cikin wannan abin da kika bar nama shine kuma za ki ɗaga min hankali ban ci mana. Amma dai ba ke kika soya ba.
To wace ce za ta soya in ba ni ba, mama?
Ana san wani ne.
Mama, ke dai ki ci.
A yau ci fa da fashi ne kuma ma da mutuwa? Kai kai kai, aje mu lemu, aje mu. Abin da aka kawo dan bako kuma a yi kyauta da dama a karɓe da hagu.
To mama, ga naki nan na zuba miki.
Ko TV na wani. Sannan kuma ga wannan. In na gama shan wancan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, san da zuwa.
Yawwa.
Ka dawo?
Eh, wallahi sannan na. Sannan sannan.
Yawa sannu.
Yawwa. Yawwa, sannu dai. Yawwa, sannu ku dai. To bari in shiga ciki ko?
Ciki za ka shiga?
Eh, bari in shiga ciki.
To to to. A fito lafiya.
Mama, mama, kin ga yanzu ya dawo. Dan Allah dan Annabi, kuma gashi yamma ta ki bari in raka ki ki tafi gida ko?
Dudu fa ban wuce awa 6 a gidanki ba. Ke rikon shekara nawa ne miki ne? Ni ba na son irin wannan. Wallahi ki daina min irin wannan.
Mama, ai na ga ya dawo ne kuma ya kamata in je in same shi.
Kar ki sa ya tsaya min a ƙirji, kar ki sa ya dira a ƙirji ya tsaya. In sauri ne me?
Mama, na ga yamma ta yi kuma gashi yanzu ya dawo.
To da yamma ta yi kwata-kwata fa ban wuce awa 6 a gidan nan ba. Yadda fa kike yata shi ma ɗana ne. Duk abin da zan yi a gaban ki a gaban sa ma yin sa zan yi.
Mama dai bai kamata ba a ce ya fita har ya dawo kuma ya same ki a nan.
Ke, ni fa da kika gani na abin kunya gaba na bashi ba baya ba. Kin fi kowa sani.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Eh, Sura, na ce bari zan fita. Zan je in ɗan karɓo na ban dawo yanzu.
A fita za ka yi? To ina ga abin da za a yi magana taki haka zan. Zan bi ka sai ka ɗan rage min hanya. Saboda jakarta ta yi siriri ba komai a ciki. Garan bi shi ya rage min hanya.
To ba damuwa, ba damuwa. A ba damuwa.
Zan biyo ka ka rage min hanya.
To shikenan mama, ina wajen mota. Ba matsala.
Mama, ki ajiye kwanon to.
Na cinye mota ya to miki da shi. Ina zan iya.
Mama, ajiye na kofin tunda Mama, dan Allah, dan Allah kada ya ganki da kofin nan, mama, rufa min asiri. Dan
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam.
Rabin rai, kana da ashe.
Amarya baki laifi ko kin kashe 'ya'yan masu gida.
Na ce ba? Ina so in ɗan yi magana da kai ne.
Akan me fa?
Kai akan abin da ya faru ɗazu da in lokacin da inna ta fita daga gidan nan.
Ai bayan mun fita da ita sai muka tafi akwai wata gidan antin koyi, Anti Liba. Kin gane ta?
Eh, na gane Anti Liba.
Nan Hausawa. Sai na kai ta nan, daga nan sai na jira da ta fito sai na ɗauke ta zan tafi da ita gida ma take ta yi min ƙorafin irin abubuwa dai na gida da ya ɗan ƙaƙƙare da wasu abubuwa. Sai na ce to ai ya Hajiya kawai gwara mu tafi Sahad in je in ɗan miki siyayya. Na je dai na mata ɗan siyayya tukun sai na kai ta gida. Shi yasa ma na ɗan jima ban dawo ba kika ga na dawo.
Dan Allah ka yi haƙuri, na ma san abin da ya faru ɗazu baka ji daɗi ba, sai kuma ga wannan kuma da ta ƙara, dan Allah ka yi haƙuri.
Daga tsaya.
Ai mahaifiya ce ita ma. Yadda inna za ta ɗauke ni a matsayin ɗa, ita ma haka Hajiya take ɗauka na a matsayin ɗa. Kuma duk abin da zan yi mata ai albarkar su muke so. Kuma me amfanin a ce kana da yadda za ka yi amma ka kasa taimakawa mutanen da su ma ɗin ya cancanta a ce kana taimaka musu? Ni ban ɗauki wannan matsala ba. Ni abin da ma ya fi damuna da ke baki faɗa min ba har sai da ita ta buɗe baki ta faɗa min. Kin ga babu wani damuwa, ni ban ga wani abin ɗawainiya a nan ba. Ya kamata ki sani su iyaye duk lokacin da kake da daman ka taimaka musu to sai ka taimaka musu. Kuma ko da kike faɗin Hajiya na da matsala, ni ban ga wani matsala a abin da ta yi ba dan ta zo ta faɗi abin da ke damunta. Da ta je waje ta faɗa a wani gurin da ba ta da gata, ba ta gwara ta zo in take da gata ta faɗi ba. Kuma dama ni ma ina son mu yi magana. My dear, kin dai san ina da mahaifiya inna ko? Duk da dai na san ke ƙawar Suwaiba ce. Kuma wala Allah akwai sirrika na Suwaiba ma da ke kika sani da ni ban san su ba. Tunda kukan ce matsalan ƴa mace na ƴa mace ce. To kin ga wala Allah akwai abubuwa da ita za ta iya faɗa miki ma da ni ina ɗan uwanta bata faɗa min ba. Ita kin san halinta. Saboda haka wannan ban da matsala a nan. Matsala na biyu kawai da nake da shi, ko in ce shawara da zan ke son in baki shine su iyaye dama idan girma ya fara kama su sai an yi haƙuri da su. Kowa da irin yadda tsufarsa yake zuwa masa. To yadda kike maganan Hajiyarki, ni ma fa akwai inna. Shawarar da nake son in baki shine inna ba ta san raini a lamarinta. Idan akwai abin da za ki iya yi ku ɓata da inna to bai wuci raini ba. Abin da isa na faɗa miki haka, na gaya miki da nake zuwa, ko in ce na faɗa miki sanda nake zuwa zance wajenki akan ba ke ce matata ta fara ba. Sai da na auri mata ɗaya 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 har guda uku, ke ce ta huɗu. Kuma a duk matan nan uku da na aure su a baya na faɗa miki, banda guda ɗaya wacce laifinta ne ya sa na sake ta. Duk guda biyun inna ce ke ta sa na sake su. Kuma inna ta sa na sake su ne saboda da rashin jituwa da ba sa yi a tsakaninsu. To shi yasa na yi alƙawarin duk sanda Allah ya ƙara ba ni ikon yin wani auren, to ni ba zan ɓoye matata komai dangane da inna ba. Idan akwai matsalar da zan faɗa mata na inna don ta gyara su zauna lafiya, to zan faɗa mata don su samu su zauna lafiya. Kin san inna mahaifiya ce, Ubangiji ya ce da na bi ta. Idan ina son rahamarsa to sai na bi ta sau da ƙafa. To yana da kyau ko kuskura kure da na yi a baya wajen gaza faɗa wa matan da nake aure ne menene ko ya kamata su zauna da inna tunda mahaifiyata ce. Yawwa, saboda haka za ki rufe kunnenki wani lokacin ki yi kaman baki ji ba, za ki kuma rufe idonki ki yi kaman baki gani ba. Su iyaye idan girma ya fara kama su lallaɓa su ake yi. Kuma ni ma roƙon da nake son in miki wannan nawa jarabawar ce. Inna Ubangiji ya ce na bi ta. Saboda haka idan kika taimaka min wajen binta har na samu aljanna, to kin ga ke ma aljanna ki cikin sauƙi dan a can za mu haɗu. Ko ba gaskiya ba? To sai a yi ƙoƙari, a yi haƙuri da duk wasu abubuwan da zai faru. Yawwa, tsakanin harshe da haƙori ma ana samun saɓani. Yawwa, bare tsakanin ɗan adam, mutum da mutum. Sai yawwa sai ki yi haƙuri, ki ƙoƙari da Allah ki yi haƙuri duk abin da zai faru. Yawwa, kin gama abinci ne?
Eh, na gama, bari in je.
To da Allah ɗauko ki kama ci, yunwa nake ji. Abinci?
Eh, na gama, bari in je in kawo.
Yawwa to. Godiya nake amarya.
A nike da gajiya ai.
Amarya baki laifi.
A gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Diya.
Na'am.
Me yake a ciki ne haka kika je kika zauna kika bar ni kaɗai a falo?
Ɗan gyare-gyare nake yi.
To ki yi gyare-gyare kuma ki bar shi mai gidan a falo?
To, yanzu a yi haƙuri. Ai murna na ji ka kira ni.
Yes, akwai ɗan wasu maganganu da nake son ki zo mu ɗan tattauna.
Is very important. Ba na son a ce abu sai ya zo gab da gab. Duk abin da aka ce hakkin mutum biyu ne, ya kamata mu yi shawara, mu tattauna, mu ga yadda za mu yi mu bullo wa abin. Yana da muhimmanci. Kin san na faɗa miki ni nake oda irin wa'incan ƙofofin ko? Daga China. To, abubuwa sun zo sun ɗan samu sauyi, ana da buƙatar wa'innan ƙofofin a neighboring states ɗin nan, kuma mafi akasarin jihohi na da suke kewaye da wannan jihar tamu Kano ana ta turo mana buƙatunsu ya fara yawa. To mun yi shawara da shi mai gidana na China wadda yake turo min kayan nan, sai muka ga to me zai hana mu ɗan je wasu jihohi da suke kusa da juna, mu raga buɗe branches a guraren nan, zai taimaka wajen isar da saƙon akan lokaci ba sai an ɓata lokaci ba. To a cikin ikon Ubangiji a cikin waɗannan jihohin sai aka ban dama na zaɓa. Sai na ga inda suka fi buƙatar kujeran nan ya haɗa da Abuja da wasu other states. To kin ga idan aka buɗe da Kaduna, na Kaduna an yi magance musu matsala, kuma na Abuja is close by, tafiyan bai da yawa tsakanin Kaduna zuwa Abuja. To mun gama yanke shawara, to amma ba wannan ce matsalar ba. Matsalar da ke faruwa shine dole sai an je an samu wani ya je Kaduna ya zauna ya ɗaɗɗora abubuwan akan saiti, wadda mai gidana ya ce bai yadda da kowa ya haka ba sai ni. To hikiman ma yin maganan nan dai gaba ɗaya shine yanzu zan riga yin kwana 4 a Kaduna, in je in ga aikin nan, abubuwan nan sun tsaya da kafafuwarsu, sai in zo kuma Kano in yi kwana 3.
Haba, ya za ka ce mun za ka je Kaduna ka yi kwana 4 ka dawo nan ka yi kwana 3? Dududu kwana nawa ne da auren nan? Eh? Gaskiya ni ban yarda da wannan shawarar naka ba.
Ina nufin yanzu business ɗin dole tunda sabon abu ne, sai ni na je na ɗaɗɗora abubuwa akan lissafi, na ga yadda aka buɗe guri da yadda abubuwa yakan kama dole, to sai na je na zauna a Kaduna yau.
To abu mai sauƙi, ga waya ga intanet, kawai kana wurin nan zaune za ka iya tura musu message kuma su baka reply at the same time. So you don't need to go there.
Dear, wannan fa ba maganan pieces ake ba, maganan dealership ake yi. Sub dealers da retailers da zan je in zauna da su in ga yadda zan ɗaura business ɗin, ai wining business ɗin. Idan ban je ba, ta yaya internet? Internet na Najeriya, is it steady ma? Tukun da har zan yi relying akai in ce duk abubuwan da zan yi zan yi akai? Dear, banda abinki, tunda startup business ne, ba sai ka je wanda ya san abin ya zauna da wa'annan retailers ɗin da sub dealers da muke da su, na faɗa musu ga yanayin tsare-tsaren da farashin da wasu abubuwa ba. Ba fa magana ake yi na pieces ba, magana ake yi na dealership, kuma za a buɗe reshen business a jiha. Ta yaya zan zauna a nan mu yi magana through internet? Mun samu ci gaba da a Najeriya za a yi hakan ne? Ina nan ina magana da su ko ta video call, network ɗin zai ɗauke, sai ya zaki kenan? Tafiya ya kama ni a lokacin? So na san ba daɗi. Auren nan dududu ba a wuce sati 1 ba ko sati 2 ko sati 3. Amma a ce har na fara zuwa da wa'annan, to amma ni a nawa tunanin yadda kike da wayewa, kin san dai wannan abin da business ne. Kuma na san zaki bani gudunmawa 100% in samu yin achieving wannan goals ɗin na.
To yanzu me zai hana ka ka ba shi mai gidan naka shawara, ka ce masa ka yadda za ka je ka yi kwana 2 a can ka dawo ka yi ragowar a nan?
To hakan ba laifi ba ne.
To in kuma bai yadda ba, kawai mu tafi tare.
A
Mu je can, in ka gama abin da za ka yi sai mu dawo tare. Shine abin hanya mafi sauƙi.
Dear, kin san fa ban da gida a Kaduna ko? A hotel nake zama. Yanzu ni wani karen haukan ne ya ce zan haka kurum zan ɗauki matata in kai ta hotel, kyakkyawan matata, kuma in riga fice ina tafiya wajen aiki in ƙyale ki?
Za ka fara.
Ba abin da zan fara. The fact is ba zan iya ba. Secondly, ai na yadda da ke zaki iya riƙe min gida. So why should I bother in ce lalle sai mun kama gaba yi mun je mun dawo? Ga risk na hanya, hanyar nan na Kaduna ba kyau gare shi ba.
To ai ni ma abin da nake hango maka kenan, na ce maka kwana 4n nan gaskiya.
To ai shi yasa in ne kwana 4 na gama abin da nake yi. Idan na zo zan yi 3 days ɗin nan, ba wanda zai kira ni a waya ya ce min ranka shi daɗe akwai abu da sun san hutu na zo yi gidana. Saboda haka za a ban ni. In ya so in na zo sai ki kulle ƙofa ki ce kwannan da bakin ƙofa kada in je. Hmm?
To ya na iya, tun da dai yanzu ɗan China ni dai ya riga ya cuce ni.
A ke ki raba kanki da ɗan China.
Ina sabuwar amarya zai zo ya ɗauke min miji ya yi gaba da shi.
Ki raba kanki da ɗan China. 'Yan China, ni da 'yan China ai sai dai mutu.
Amina.
Duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.